Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif, ga labaran duniya. Kamfanin man Najeriya na NNPC ya ce ya kashe naira biliyan 100 wajen farfado da matatun man ƙasar da ba sa aiki a shekarar da ta gabata. Rundunar 'yan sandan Najeriya da ke jihar Sokoto ta ce ta kama wasu 'yan bindiga masu alaƙa da Bello Turji a wasu yankuna a jihar. Gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'i ya karɓi rahoton tsaro na shekarar 2021. Da muka tsallaka ƙetare, ƙasar Faransa na duba yiwuwar janye sojojinta daga ƙasar Mali bayan korar jakadanta. To madalla, a yau muna 28 ga watan Jumada Thani 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 miladiyan Annabi Isa. Ga labaran duniya. Kamfanin man Najeriya na NNPC ya ce ya kashe naira biliyan 100 wajen farfado da matatun man ƙasar da ba sa aiki a shekarar da ta gabata. Rahoton da kamfanin ya gabatar ya ce a kowane wata yana kashe sama da naira biliyan 8 wajen kula da matatun man. 'Yan Najeriya sun daɗe suna ƙorafi akan yadda matatun ba sa iya aiki kamar yadda ake buƙata, lura da ɗimbin kuɗaɗen da ake kashewa a kansu. Shugaban rukunin kamfanin na NNPC Mele Kyari ya ce an rufe matatun man Najeriya ne saboda sun gaza gudanar da ayyukansu kamar yadda ake buƙata. Ya yi misali da matatun man jihar Kaduna da Warri, waɗanda ake buƙatar su tace gangan ɗanyen mai har 170,000 a kowace rana kafin su gudanar da kashi 70 na aikin da ya kamata su yi. Gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'i na jihar Kaduna ya karɓi rahoto na bayanan tsaro na shekarar da ta gabata daga ma'aikatar tsaro ta jihar Kaduna a yau Talata. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ne ya gabatar da rahoton a fadar gwamnati a wani ƙwarya-ƙwaryen taro da ya samu halartar wasu kwamandojin rundunar sojan Najeriya da ke jihar. Cikin rahoton hadda na wata ukun ƙarshen shekarar 2021. Har ila yau, rahoton shekarar 2020 ya nuna cewa rikici ya kashe mutum 937 a jihar, a yayin da aka yi garkuwa da mutum 1,972. Kasancewar jihar ta Kaduna na fama da rikicin ƙabilanci a kudanci da kuma hare-haren 'yan fashin daji a faɗinta, ɗaruruwan mutane na rasa rayukansu duk shekara. Rundunar 'yan sandan Najeriya da ke jihar Sokoto ta ce ta kama wasu 'yan bindiga masu alaƙa da Bello Turji a wasu yankunan jihar. Da yake yi wa manema labarai jawabi, muƙaddashin babban sufeton 'yan sanda na yankin Sokoto da Kebbi da Zamfara, DIG Ahmad Zaki Gwandu, ya ce dakarun 'yan sanda na musamman ne suka gano sansanonin da ke da alaƙa da Bello Turji. An yi wannan samame ne a ƙarƙashin jagorancin rundunar Operation Sahara Storm a ƙananan hukumomi uku na Rabah da Goronyo da kuma Illela. Zaki Gwandu ya bayyana cewa cikin waɗanda aka kama ɗin har da wani babban mai samarwa Bello Turji makamai mai suna Musa Muhammad, mai shekaru 33. Majalisar Dokokin Najeriya ta miƙa ƙudurin dokar zaɓe da suka yi wa kwaskwarima ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don ya sanya mata hannu. Mai taimakawa Buhari kan harkokin majalisar dattawa, Sanata Babajide, shi ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya. Ya ce miƙa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙudurin ya dace da sashi na 58 na kundin tsarin mulki na 1999. Yana mai cewa akawun majalisar Olatunde Ojo ne ya aika da ƙorafin ƙudurin a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Idan za a iya tunawa dai, a watan Disamban ne shugaban ƙasar ya ce ba zai saka wa dokar hannu ba har sai an gyara sashin da ya tilasta wa jam'iyyun siyasar ƙasar Yin zaɓen 'yar tinke wajen fitar da 'yan takarar da ya kamata, yana mai cewa sai an ba su zaɓi. Kar dai ku manta, kuna kallon labaran duniyan ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Demokradiyya TV. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.com.ng. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Wata ƙungiya mai suna Arewa Youth Support Farfesa Yemi Osinbajo da ke tallafawa matasa, inda wasu daga cikin mambobin ƙungiyar suka kawo ziyara jihar Kaduna. Bari mu bi wakiliyanmu Fatima Shehu Kacan domin jin cikakken labarin.
Ƙungiyar ta gudanar da wannan taro ne a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a nan jihar Kaduna, inda aka samu halartar mambobin ƙungiyar da ke jihar Kano. Dr. Maina Ismail Abdullahi Gimba shine mataimakin shugaban ƙungiyar a arewacin Najeriya, ya bayyana irin yadda suke jajircewa wajen ganin sun tallafawa al'umma, musamman matasa.
A to, wannan dai taro ana gabatar da shi ne ƙarƙashin ƙungiyar Arewa Youth Support Prof Yemi Osinbajo for President 2023. A wannan ƙungiya ta jihar Kano, a sakamakon cewa sun ga irin jajircewa da ƙoƙari da muke yi domin ganin cewa a wannan manufa ta mataimakin shugaban ƙasa Prof Yemi Osinbajo ya shiga ko ina a arewacin Najeriya, sai suka ga cewa to bari su kawo mana ziyara nan jihar Kaduna domin ganin cewa su ma sun jone da tafiyar mu. Kuma suna da ƙungiyar su babba a jihar Kano, su ma duk ƙarƙashin Osinbajo ne, amma ganin yadda tafiyar namu yake, sai suka ga cewa to bari su ma su zo su jone da mu, mu haɗe wuri guda, mu ƙara ƙarfi da ƙarfe don mu samu nasarar abin da muke nema a arewacin Najeriya gaba ɗaya.
A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Ibrahim Usman Asalafi, ya bayyana cewa sun zo jihar Kaduna domin jaddada goyon bayansu akan irin wannan gagarumin aikin da suka ɗauka domin ciyar da al'umma gaba.
Mun zo wannan jiha ta Kaduna ne a sakamakon mu a can jihar Kano akwai jihohin da muke yin aiki tare da su, wanda suka haɗar da Kano, Katsina, Jigawa, Bauchi, Yobe, da muke da ƙungiya wacce muke rajin fafutukar ganin cewa Osinbajo ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2023. To kuma cikin yardar Allah sai muka haɗu da wata babbar ƙungiya wacce ta fi tamu, kuma muna ganin da gaske suke yi, ya sa muka ga cewa za mu iya haɗe aiki tare da su, tare da dalmiyar da wa'yancan dukkanin jihohi su kasance ƙarƙashin wannan ƙungiya da bisa tafiya akan murya ɗaya.
Wata daga cikin mambobin ƙungiyar da ke reshen jihar Kano ta tofa albarkacin bakinta.
From Kano State. Na zo Kaduna ne saboda wani makasudin taro, ko in ce mubaya'a da ya kawo mu wajen mai girma shugabanmu jagora Dr. Maina.
To, a matsayinki na mace a wannan ƙungiya na Prof Yemi Osinbajo, shin wani irin gudunmawa kike bayarwa domin ganin su ma mata 'yan uwanki sun amfana da wannan ƙungiyar da aka kafa?
Gudunmawar da nake bayarwa, ina wayarwa da 'yan uwana mata ne akan ya za a yi mu kawo sauyi, saboda wasu abubuwa da suka ɗan taɓarɓare mana da kuma matasanmu da ba sa samun aikin yi. To muka ga wannan mai girma Osinbajo, muke ganin shine zaɓinmu, shine wanda zai kawo mana sauyi, shine zai tallafa mana 2023 insha Allah, in Allah ya bashi sa'a. Haka muke fata. Shi yasa dalilin da yasa muka tako muka zo har Kaduna wurin mai girma Dr. Maina domin mu yi mubaya'a a tafiyansa, mu miƙa kai, saboda mu ma muna yin gwagwarmayan ne saboda wannan jagora namu, mu ga ya kai ga cimma gaji. To shi yasa da muka ga wannan shi ma jajirtacce ne, mai son matasa ne, yasa muka tako muka zo har Kaduna saboda mu gabatar mai da hujjojinmu da yasa muke tafiyar, shi ma kuma mu yi mai mubaya'a, mu goya mai baya 100% saboda ya kai ga gajin abin da yake buƙata.
Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Shehu Kacan, Dimokuraɗiyya TV.
To an gaida Fatima Shehu Kacan. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa ƙasar Faransa na duba yiwuwar ci gaba zaman dakarun sojanta a ƙasar Mali bayan gwamnatin sojar ƙasar Malin ta kori jakadan ƙasar Faransa daga ƙasar ta. Faransa da ƙawayenta Turawa za su yanke hukuncin nan da tsakiyar watan Fabrairun shekarar nan kan ko za su janye dukkan dakarunsu ko kuma wani ɓangare daga rundunar Musamman da ake kira Operation Barkhane, mai yaƙi da 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi a ƙasar Mali. Ƙasar ta Mali ta kori jakadan ne saboda abin da take kira da kalaman ban haushi da ministan harkokin wajen Faransa ya yi, wanda ya ce jam'iyyun gwamnatin sojan ba halastattu ba ne kuma sun rasa abin yi ne. Tun da fari dai ƙasar Faransa ta fara janye sojinta ne masu yawan kusan 5,000 da ke yaƙar mayaƙa masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Duk dai daga ƙasar ta ƙetare ne, inda wata ɗalibar jami'a a ƙasar Indiya ta gurfanar da wata makaranta tasu a kotun gundumar Udupi, tana neman a bata damar saka hijabi a aji. Ɗan uwan matashiyar mai suna Mubarak Faruk ne ya shigar da ƙara a madadin 'yar uwarsa Rashema Faruk. Sun haƙiƙance cewa ra'ayin saka hijabi haƙƙinsu ne da kundin tsarin mulkin ƙasar ya basu. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar amintattu na jami'ar, wanda ya gana da masu zanga-zanga kan haramta saka hijabi a makarantar, ya jaddada cewa ba za a bar ɗalibai su saka hijabi ba a cikin ajujuwansu. Da hakan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama da ku, ga maimaicin muhimman kanunsu. An ji cewa kamfanin man Najeriya na NNPC ya ce ya kashe naira biliyan 100 wajen farfado da matatun man ƙasar da ba sa aiki a shekarar da ta gabata. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Sokoto ta ce ta kama wasu 'yan bindiga masu alaƙa da Bello Turji a wasu yankuna a jihar. Gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'i ya karɓi rahoton tsaro na shekarar 2021. Da muka tsallaka ƙetare, ƙasar Faransa na duba yiwuwar janye sojojinta daga ƙasar Mali bayan korar jakadanta. A madadin shugaban talabijin na Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Firdausi Yusuf Sharif ke cewa mu huta lafiya.